Wasu daga cikin almajirai sai a halatar da bidiyo kuma sai a haramtar da hoto. Shi bidiyon sai a ce halal ne, shi kuma hoto sai a ce haramun ne. To wannan kuma shine inda babbar matsalar take. A nan ba zai zama mu yi imani da wani abu wani ɓangare mu karyata wani ɓangare ba. Babu technologically, babu bambanci mai girma tsakanin kamera da ke ɗaukan hoto da wanda take yin bidiyo. Bambancin ma in akwai, to na bidiyo din ya fi kama da taswiri fiye da na hoton. In har haramtarwar ne, to na bidiyon ya fi hatsari. Saboda me? Saboda shi din ai har sauti da komai na halittan Allah ana ɗauka. Komai ana ɗauka da kuma motsi. Amma in technology za ka bi babin su duk ɗaya ne. In ka ɗauki fatawan halasci duka halal ne da hoto da bidiyo. In ka ɗauki fatawar haramci sai ka sa su duka ciki. Saboda in ka ɗauki hoto da kamera, asalin hoto shi yana picking image ne ƙwaya ɗaya a hoto. In kai ƙyat, image ɗaya yake ɗauka. In ka ƙara ƙyat, image ɗaya ne. Wannan image ɗin ne aka yi integrating ɗinsa a video camera, wato videography. Da aka yi sai ya zama in kana video ka danna, a duk second ɗaya kan ɗauki image irin na hoto kamar guda 24 ne a video. So image ɗin hoton ne aka yi shi da yawa sai zama yana manne da juna, continuation, sai zama yana nuna motsin mutum. So kenan ya mafi yawa abinda mai hoto zai maka ƙyat ɗaya a second ɗaya ɗauki hoto ɗaya, mai video camera in yayi second 1 zuwa 2 ya maka guda 24. Sannan na biyu, stages na hoto da ake yi yawanci akwai kaman composition, akwai framing, akwai lightning, sannan kuma akwai coloring. Waɗannan su ne irin stages na hoto. So dukkaninsu akwai a camera na video. In addition to wannan ma, video camera na da animation, tana da motion, tana da realization wanda ba a samu a photography. Kaga ita advancement ne ma na hoton, wanda in hatsarin ne za a jingina, to na video din ma yafi. Amma har ga Allah, ni abin da na fi zaɓa wa kaina shine da video da hoto duka dan an ɗauka da buƙata ba haramun ba ne. Wannan shine abin da na fi nutsuwa da shi. In za a ɗauka ba haramun ba ne, inda buƙata sai a, in ba buƙata sai a bari. Yawwa, wanda kuma ya zo ya ce shi haramun ne, duka biyu ya haramtar ba zai ba, kuma ba da matsala da shi. Saboda ni da shi kowa Allah ya wajabta masa ne ya bauta masa gwargwadon yadda ya fahimta na addini. Abin da na sani da shi zan ba da hujja gaba ga Allah. Ba zan je filin kiyama ya kira ni na zo na kare shi ba. Shi ma abin da ya fahimta da shi zai ba da hujja. Ba zai kira ni ba, zan kira shi ya kare ni ba. So kowa yakan bauta wa Allah da abin da ya fahimta ne. Fahimtar Isa Ali Ibrahim Pantami shine cewa dukkanin su halal ne inda buƙata. Babu wani damuwa a ciki. Buƙatar ba sai passport ba, kuma bai zama taswiri a fahimta ta don baya determining form na creation. Shi yasa kake ga in an zo za a ɗauki hoto da ni bana cewa a'a, sai in ɗan gyara sai in ce bismillah. Na san da dama cikin 'yan uwanmu da muke karantarwa, Allah ya musu albarka, akwai wanda sun ɗauki zafin haramcin shekara 25, 30, amma duka yawanci da dama sun dawo saboda sun fahimta. Ɗaya ma da kansa ya taɓa samu na lafiya, ya ce da da time da na ɗauki zafi sai kake ce mini lokaci zai sa ka canja fata wannan na gaya masa. Shi da kansa ya zo yake tunatar da ni, kuma babban mai karantar da addini ne, masanin shari'ar musulunci ne sosai da muke ji da shi a ƙasar. Allah ya yi wa iliminsa albarka da kuma iliminmu gaba ɗaya. So da haka ni ba ni da fahimta, amma wanda yake da fahimta ba ni da matsala da shi. In an zo za a yi shi sai ya gudu, mu sai mu tsaya a yi. Insha Allah mu ba ma guduwa. In za a yi bidiyo za mu tsaya, in za a yi hoto duka babu damuwa insha Allah ta'ala.